Hukumar Bada Ilimi Bai Ɗaya ta Jihar Zamfara dai ce ta shirya gasar ƙwallon ƙafar tsakanin ɗaliban makarantu da suka fito daga yankuna biyar na jihar nan. Wannan dai ita ce fafatawa ta ƙarshe da ɗaliban suka yi a filin wasa na kwalejin Zakas da ke nan Gusau, inda daga bisani yankin Anka ya zamo zakara. Yankin Gusau shine ya zo na biyu, yayin da yankin Ƙauran Namoda ya zo na uku a gasar. Kwamishinan Ilimi, Kimiyya da Ƙere-ƙere na Jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki, ya taya waɗanda suka zamo zakarun murna tare da ƙarfafa musu gwiwa na su yi wa jihar nan kyakkyawar wakilci a matakin ƙasa na gasar.
Kuma muna godiya musamman ta musamman ga shi shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya na jihar Zamfara, Professor Nasiru Garba, wanda ya tsaye daka ya ga cewa an gudanar da abubuwan na tun da waɗannan wasanni tun daga mataki na makarantu har aka zo mataki na ƙananan hukumomi, aka zo hukumomi, har aka zo a baki ɗaya.
Shugaban zartar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Garba Anka, ya jinjina wa ɗaukacin makarantun da suka fafata a gasar tare da baiwa waɗanda suka yi nasara alwashin samun dukkanin agaji da ya kamata don ganin sun samu gagarumar nasara a matakin ƙasa na gasar. Ya jaddada aniyar hukumar na ci gaba da ƙoƙarin inganta ilimi a mataki na ƙasa daidai da ƙudurin gwamna Dauda Lawal na aiwatar da dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi.
A saba sosai. Kamar da kuke ganin shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya yana cike da murna sosai.
Gasar dai ta samu halartar malamai da shugabannin makarantu da sauran masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na jihar Zamfara, inda wasu ma suka bayyana gamsuwa kan yadda wannan gasa ta kaya. Waɗanda suka zama zakarun dai su ne za su wakilci jihar Zamfara a gasar ta ƙasa da za ta gudana nan gaba kaɗan a birnin Abuja. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.